Wannan hidima sun yi son barka da yi ma Fafa murnar samun mace kam, tare da masa addu'a Allah ya sa yadda yanayin ta yake haka halayenta suke. The following day ma haka aka sake wani hidimar, nan ma haka aka watse taro lafiya lau. Fafa na can Bauchi ji yake kamar yayi tsuntsu ya taho ya ga gimbiyarsa. Ba yadda bai yi da Anti Mabaruka kan ta turo masa picture ɗin Fauziya na hidimar biki. Amma fiyar ta ƙi, ta ce, "Menene kake sauri? Ba dai kai ma zaka zo ba, kuma gidanka za a kawo maka ita, so nothing to worry about." Haka ya damu Anti Ni'ima ita ma san makal, don haka don haɗa baki suka yi, sun fi son ya ganta a zahiri daga yadda ta dawo a kwanakin da bai ganta ba. Ana gobe Fafa za su iso da abokanansa aka yi sakin lalle. Nan ma guri ya burge don yan uwa an haɗu both side na ango da amarya. Sai wajen 10 p.m. aka tashi daga taro. Jama'ar garin Dambam sun shaida ana biki a fada don yadda ta ko'ina manyan motoci ke shawagi. Abinka da bikin manya mutane, ma'aikata da 'yan kasuwa. Ga 'yan uwan Abba da na mama gari gari duk sun zo, sai ka ce shine aurenta na fari. Fafa kuwa ya yi juyin duniya akan ta ɗau wayarsa ko da muryarta ne ya ji ko zai ji sauƙin abin da yake ji a zuciyarsa. Amma sam ta ƙi, text kan text da ya dame ta, sai ta kashe wayarta don gaba ɗaya ba ta son damuwa. Tun safe suka kamo hanya, in ka gansu ka ce ɗaukar amarya aka tafi yadda suka yi convoy na motoci. Zumuɗin Fafa har bai ɓoyuwa, burinsa kawai ya saka tauraruwarsa a idanunsa. 12:30 p.m. suka shigo Dambam. Tare da gidan Daddy suka wuce inda za su zauna da friend nasa a can, tunda su Daddy a fada suka sauka. Bayan sun ci abinci suka ɗan kwanta kafin lokacin tafiya kamu. Amma sam Fafa ya gagara kwanciya. Burinsa kawai 4 p.m. ta yi su wuce wajen kamu. Ana kiran sallar la'asar, suna yin sallah suka fara shiri. Ɗaya daga cikin abokansa guda uku da suka zo daga Indiya ya ce shi kam yau jamfa zai sa don yana sha'awar kayan, shi yasa ya saka aka ɗinka masa don ya yi shigar Hausawa. Ango na gani ya ɗau wanka cikin wani coffee brown yadi mai kyau da shekensa shi ya bayyana tsadarsa. Sun matuƙar karɓar fatar jikinsa, abinka da farin mutum. Ya kafa wata tsadaddiyar hula brown covers ya saka a ƙafarsa, sai agogon azurfa da ke ɗaure a hannunsa. Ga wani uban ƙamshi da yake zubawa na musamman. Tabbas ya fito a ango sak. Nan fa su Dr. Khalid suka fara tsokanarsa ana ta barkwanci. TJ ne ya kira su a waya, yana ɗauka ya ce, "Ya ne, kuna ina ne?" Fafa ya ce, "Muna gida, amma yanzu za mu wuce." TJ ya ce, "Shine ka azalzale mu, ashe ma ba ku fito ba? To gashi nan yanzu haka muna hanya mun ɗauko amarya." Fafa ya ce, "To sarkin mita, na ga dai mun fi ku kusa da wajen ko? Kafin ku ƙaraso mun iso mu ma. Ok, to sai mun haɗu." Nan suka fita suka shiga motocinsu suka wuce wajen da za a yi kamun. Su Fafa suna isowa, su TJ ma suka iso. Sun samu an gama taruwa, amarya kawai da ango ake jira. TJ ya ce, "Ba sai kun fito ba, bari su ƙaraso, na ga suna tahowa," sannan shi ma ya fice. Ta cikin glass take hango sa shi da abokanansa suna tahowa, sun koyar da kanta kawai ta yi, wanda ita kaɗai ta san yanayin da take ciki. Suna ƙarasowa ya sa hannu ya buɗe motar da take ciki. "Ya salam," shine abin da ya furta a hankali ganin irin kyan da ta yi. Sanye take cikin wani lace peach color mai touches na coffee brown, ɗinkin riga da skirt wanda ya matuƙar karɓanta kamar ba gobe. Fuskar ta ya sha makeup. Ɗan ƙaramin bakin nan an lailaya shi da pink jan baki. Kyau kan ba a magana, gashin kanta sai sheƙi da ƙamshi yake. An ɗaure shi waje guda da peach ribbon. Sai head na kanta shi ma coffee brown. Jewelries nata ma wasu fashion ne, duk su ma coffee brown masu adon duwar watsu peach and white. Takalminta da purse nata duk coffee brown. A hankali yake sakin wani murmushi wanda shi kaɗai ya san ma'anarsa. Daurewa ya yi daidaita muryarsa ya kira sunanta cikin wani tattausan murya ya ce, "My princess." Ɗago dira idanuwanta masu yalwar lashes sai ta amsa da muryarta mai daɗin gaske, "Na'am." Wani limshe idanu ya yi sannan ya buɗe yana kallon ƙwayar idonta, wanda ya sha kajal da mascara tare da siririn line eyeliner. Sannan ya ce, "Meet my friend," yana ƙirga mata sunansu. Duk sai da suka gaisa kuma sun yaba da zaɓen abokin nasu. Daga ƙarshe ya yi introducing mata abokansa uku da suka zo daga India. Ya ce, "Yeah, he Hamish. Wannan shine Hamish, Salman or Imran." Cikin sakin fuska suka gaisa, nan TJ ya ƙaraso ya ce, "Man, ku kaɗai ake jira fa." Fafa ya ce, "Ok, mu je to." Duban Fauziya ya ce, "My princess, mu je ko?" Cikin natsuwa ta sako ƙafarta, nan ya sake shagala wajen kallon lallen da aka ƙawata ƙafarta da shi na zallan jan rani.
Jerawa suka yi cikin takun ƙasaita don jin kansa yake a sama. Ƙasaitar ta motsa, jinin sarauta ya tsinke. Fauziya kuwa duk sai ta ji ta a takure, da ke ita ba wasu ƙawaye ke gare ta ba kwata-kwata, su shida ne. Suna shiga cikin hall ɗin waje ya kaure da tattausan waƙa mai daɗin gaske. Wajen da aka ƙawata shi da ado sosai, kuma kalan kayansu hatta balloon da ake decorating wajen peach and coffee brown ne. Wasu kujeru ne guda biyu iri ɗaya masu kyan gaske suka ƙarasa suka zauna, sai kuma na abokanai da ƙawaye da aka ajiye daga bayansu. Kowa ya cashe ranar an gwangwaje naira ta yi kuka. Ko motsi ta yi sai ya ce, "Ya dai baby, kin gaji ne?" Saboda yadda yake ji kamar ya maida ta ciki dan so. Ko daga kan irin liƙin da suka rinka mata, shi ma abin a jinjina masu ne. Ba a tashi ba sai gab da magariba sannan taro ya watse. A hanyar su ta komawa gida ne Fafa ya ga canji. Ya yi juyin duniya Fauziya ta yi magana amma ta ƙi. Sam shi kuma har ga Allah bai son shirunta, shi fa ko zagin sa ne gara ta yi, ya san ta yi magana. Dan bai manta lokacin da ta ƙullaci abu a ranta ta daina masa magana ba. Haka suka sauke ta suka dawo gida. Washe gari Thursday aka yi family and friend day. Nan ma sun yi kyau ba ƙarya. Ranar Friday aka yi hafla. Sai washe gari Saturday misalin ƙarfe 11 na safe dubban jama'a, manyan mutane, ma'aikata, 'yan kasuwa, har da sarakuna da sauran al'umma suka shaida ɗaurin auren Dr. Muhammad Al-Amin Abubakar and Fatima Usman a bisa sadaki 100K, lakadan ba ajalan ba. Fafa dai bakinsa bai rufuwa, da ka gan shi ka san yana yanayin farin ciki, lura daga kayan jikinsa komai farin tas. Sai gaisawa yake yi da jama'a kawai. Makaɗa da maroƙa kuwa sai washe-washe suke yi, abin dai abin burgewa, sai mu ce Allah ya kaɗe fitina kawai. Da yamma aka zo ɗaukan amarya, wata gwaggon su Fafa wadda take ya ce a wajen su Daddy ita ta ba da wata alkyabba ta musamman ta ce a sawa amarya ita. Fauziya ta yi kuka har ta gode Allah saboda nasihan da su Abba suka mata mai ratsa zuciya da dukkan gangan jiki. Da mata addu'an Allah ya sa sai gawanta za a fitar a gidan Al'amin. Haka aka wuce da ita fada, su anti Fafa aka samu a side ɗin da za a sauƙi amarya. Nan suka karɓi amarya da murna da farin ciki gami da mutunci. Nan suka shiga hidima da baƙi. Dan anti Naja, antin Fafa, ba ta da ruwa kuma ba ta son harkan karanta. Duk wanda ya zo kawo amarya ya yaba da irin ƙaunar da 'yan uwan Fafa ke ma Fauziya, sai fatan alheri suke musu. Ɓangare guda antin Fafa ta sauƙi Fauziya's team kuma sun yaba sosai dan antin Fafa bata musu ƙaunta ba, ta nuna musu cewar biki ake na ɗan gata. Har wajen magariba Fauziya ta ƙi yin shiru, sai kuka take, sai da aunties ɗinta suka shigo suka lallashe ta sannan ta shiru. Ana yin sallar isha'i anti Mabaruka ta kawo mai kwalliya aka yi ma Fauziya. Wani material ne ɗinkin doguwar riga milk and golden color. Ta saka wanda ya sha ado sosai ya kuma matuƙar yi mata kyau. Kwalliya sosai aka yi mata, sai ɗan veil ɗin rigar wanda shi ma golden color ne ta yane kanta da shi. Wani dan ƙararren saitin gold anti Mabaruka ta kawo mata ta saka har da bangles ɗinsa manya guda biyu. Takalmin heel ne sosai da purse ɗinsa su ma golden color. Wasu turaruka na musamman ta fesa wanda duk anti Mabaruka ce ta kawo mata su. Nan ta fito a amaryarta ba ƙarya. Fauziya's team sun yi ankon material golden color, sai Fafa's team su kuma ankon material milk color suka yi. Nan aka fara tafiya dinner, kowa ya tafi sai Fauziya ita kaɗai aka bari don wannan umarnin ango ne. Tana zaune a bakin bed shiru ita kaɗai sai ta ji motsin buɗe ƙofa. Bata ɗago kanta ba amma ƙamshin turarensa da ya gauraye ɗakin shi ya tabbatar mata Fafa ne. Sanye yake da wani shegen gizna mai ɗan banzan kyau da tsada milk color. Ɗinkin ya matuƙar amsarsa, ga hularsa da ta dace da kayan haɗi da takalminsa. Kare masa kallo kawai ya tsaya yana yi ma Ubangiji tasbihi a cikin zuciyarsa da ya mallaka masa ita a matsayin mata. A hankali ya tako har bakin gadon da take zaune. Magana ma ya kasa, kawai hannunta ya kamo ya riƙe gam a cikin nasa. Wani taushi da ya ji shi ya haifar masa da kasala lis a jikinsa. Ɗayan hannunsa ya saka yana murza bangles ɗin hannunta, da wata irin murya ya ce, "My princess, please, na roƙe ki ki min magana, kin ji?" Kallonsa ta ɗanyi ƙasan idanunta ta ɗan turo baki ta ce, "To me zan ce maka? Please ka sake min hannuna." Because yadda yake wasa da hannun nata duk sai ta ji ta takura. Shi kuma gyara zaman sa yayi, ya ma manta da ya bar mutum a waje. Dan ya fara barbaɗa mata maganganun soyayya.
Ƙarar wayarsa ya sa shi yin ƙaramin tsaki don yana tsaka da jin daɗin yadda yake manne da ita, bata kuma ture sa ba. Ganin TJ ne yasa ya ce, "Ya ne aka yi?" TJ ya ce, "Lalle ma to kawai ka ce in je in sallami mutane tun da kai ka samu waje ba za ka fito ba." Fafa ya ce, "Oh, yaushe ma na shigo? To na ji, ga mu nan fitowa. Baby na, mu je ko? Kin ga wannan ɗan damuwar da takurin ya fara mita." Bace ce da shi komai ba, hannun ta ya riƙo ta miƙe suka tako a hankali suka fito. Hannunsa riƙe a cikin nata har bakin ƙofa, TJ da ke tsaye yana jiran su shi ya buɗe mata. Da murmushi a fuskansa ya ce, "Bismillah amaryanmu." Bata ce komai ba sai murmushi da ta yi, sannan ta shiga ta zauna. Ya rufe kafin ya zagaya ya shiga shi ma. Fafa ma ta gefenta ya zagaya ya zauna. Tafiya suke ba mai ce komai, ita dai ta sunkuyar da kanta tana wasa da ring ɗin yatsanta. Fafa kuwa ya wani matso jikinta kamar wanda zai shige cikinta, amma bai cewa komai because hakan ma he is totally satisfied. TJ kuwa katse shirin yayi da kunna wani tattausan music mai daɗin sauraro, da haka har suka iso. Ba tare da ɓata lokaci ba abokai da ƙawaye suka rufa musu baya zuwa cikin hall ɗin. Lokacin da suka shigo nan aka fara musu ruwan wasu flowers masu kyan gaske da ƙamshi mai daɗi. DJ kuwa waƙar da aka masu ta biki ya kunna, nan waje ya burge sosai. Cikin takun nutsuwa suka ƙarasa wajen zaman su kafin kowa ya samu waje ya zauna. Ba ƙarya wajen ya ƙayatu. Ya kuma matuƙar burgewa don naira ta yi kuka. Nan aka fara gudanar da programs iri daban-daban. Idan ka kalli amarya da ango, ka rantse ka ce wasu couples ne masu mutuwar son junansu. Yadda Fauziya ta sake fuskarta kamar ba wani abu a ƙasa, shi kuma uban gayyar dama sai fara'a yake kamar gonan auduga, yana wani shige mata ganin yadda ta saki jikinta tamkar ba ita ba. Kowa ka gani a wajen ya sha ado da kwalliya. Gaskiya bikin su Fafa ya matuƙar tsaruwa, sai fatan zaman lafiya. Sai wajen 12 aka tashi, sai da kowa ya watse ya rage su Fafa aka bari kafin suka taho su ma. A hanya Fafa ya ce ma TJ, "Man, ka ɗauko min saƙo na dai ko?" TJ ya ce, "Wane ni na manta, yana gabana ƙasan seat." Fafa ya ce, "Okay, thanks." Suna isowa gida TJ ya buɗe mota ya miƙo masa ledan take away sannan ya fice. Ita ma buɗe ƙofar motar take ƙoƙarin za ta fice, riƙo hannunta ya juyawa ta yi ta sauke daradaran idanuwanta a kansa kafin ɗan ƙaramin bakin ta ya motsa gami da furta, "Lafiya dai ko?" Yadda ta yi maganar ba walwala a fuskanta ya sa ya maraice murya ya ce, "Please ki ban 15 minutes a cikin lokacinki. Please mana dear, ba dan ni ba, dan Allah." Komawa ta yi ta zauna, "Thanks," ya faɗa sannan ya sake mata hannu. Take away ɗin ya buɗe, pepper chicken ne wanda ya sha haɗi sosai. Kallon ta yi da kyau kafin ya ce, "Baby, please, ba wasa nake ba, ki ci abinci kuma kada ki ce a'a, dan na san wunin yau kaf da wuya idan kin ci wani abin." Shiru ta yi tana tuna tabbas yau bata ci wani abin kirki ba. Buɗe motar ya balle bottle ɗin ruwa ya ɗauraye hannunsa. Naman ya gutsuro ya miƙo mata saitin bakinta, ba musu ta karɓa ta fara tauna a hankali. Ganin yadda bata yi gardama ba yasa ya ci gaba da bata a baki tana ci. Matsowa yi sosai yana lallaɓa ta har ta ci sosai kafin ta kauda kanta. Ruwa ya bata ta sha sannan ya buɗe mata roban juice, sai a nan ta kauda kanta ta ce, "Mm." Murmushi ya ce, "Thanks a lot, wife, na gode, mu je na raka ki ko?" A'a kawai ta ce da shi, ta fice abinta. Washe gari Sunday aka yi walima da safe, daga nan wasu suka fara tafiya garuruwansu, amma su Fafa sai gobe da za su koma Bauchi. Abdu ya sa ya mai da su Hamesh Bauchi saboda gobe jirgin safe za su bi zuwa Lagos, daga can su wuce. Abokanansu duk sun koma, TJ ne bai tafi ba, sai gobe za su wuce tare da ango. Ita ma ƙawayenta da suka zo daga Bauchi guda biyu sun koma, sauran ukun dama 'yan uwa ne. Haka ta yi ni shiru ita kaɗai, su Anty Mabaruka ma ba su zauna ba saboda sallamar baƙi. Shi ma haka ya wuni sallama da baƙi, gashi sun je gidan Abba ma sun jima a can. Sai dare Anty Mabaruka ta shigo nan ta ce tana da magana da ita. Gyara zaman ta tai tana sauraron ta. Anty Mabaruka ta ce, "Abin da zan faɗa miki, ki ɗauka ni ‘'yar uwarki ce kuma ciki ɗaya, ki kuma ɗauka ban san Fafa ba, ni da alaƙa da shi." Ta ci gaba da cewa, "Ina son ki ɗauki wannan auren yana cikin ƙaddararki a rayuwa wanda baki isa ki kauce ba. Kuma tunda har Allah ya rubuta haka, ina son ki haƙura ki ɗauki ƙaddara ki rungumi mijinki ki masa biyayyar aure. Duk halin da kuke ciki da Fafa ina sane, amma yanzu tunda an ɗaura muku aure zance ya ƙare. Kuma ba ma fata abin da zai kuma raba ku sai dai mutuwa." Jikinta ne yayi sanyi, kuma ko ita ma tunanin da take a ranta kenan, tunda Allah ya kaddara haka ta faru, gara ta ɗau haƙuri su zauna lafiya. Anty Mabaruka ta ce, "Saboda haka ki ɗauka duk abin da ya faru a baya kamar Bai faru ba, kuma ba ma fatan ya kuma faruwa. Kuma ina da tabbacin hakan ba zai faru ba, saboda yanzu Fafa yana son ki so mai tsananin gaske, kuma zai iya yin komai a kanki. Amma ba wai ina nufin dan kun koma Bauchi ki ba da kai bori ya hau ba, a'a, ki nuna masa cewar ke ma mace ce. Sai kin ɗan wana sa tukun sai ki sakko ku zauna lafiya, Allah ya albarkace ku. Sannan kada ki kuskura ki yarda kunya ta cuce ki, don matuƙar za ki ji kunyar yin wani abin da ko za ki ƙwari kanki. Gobe akwai kayan da zan kawo miki idan kin koma Bauchi. Su za ki rinƙa sawa a gida kina kwalliya tare da yin ƙayataccen girki, kuma kada ki hana sa. Ki bashi duk tarko ne yadda zai ji kawai ba zai iya rayuwa ba ke ba, kuma komai kika ce ya maki zai miki. Amma kada ki manta kina riƙe da class naki har sai ya gane kuransa, yadda ko da kuɗi aka basa ba zai taɓa yin gigin ɓata miki rai ba. Da fatan kin fahimce ni. Cikin sanyin murya ta ce, "Insha Allahu anti, zan yi duk da kika faɗa." Anti ta ce, "Yauwa ƙanwata, Allah ya muku albarka, sannan zan yi magana da anti Naja. Antin Fafa. Ta ce za ta na aiko muku da abinci, zan ce ta bari kawai saboda mu samu tarkon ya kama shi." Ta ce, "To anti, na gode, Allah ya bar zumunci." Miƙewa ta yi ta ce, "Bari in je wajen Mamsi saboda shirin tafiya, amma zan dawo mu kwana tare." Ta ce, "To sai kin dawo." Ita kuma ta fice. Shiru ta yi tana tuna maganganun da anti ta faɗa mata, tabbas gaskiya ne. Da haka har barci ya kwashe ta, saboda dama a gajiye take, bata ma ji shigowar anti ba. Washe gari wajen la'asar suka iso Bauchi. Direct gidanta aka wuce da ita, wannan umarnin Daddy ne. Shi ma Fafa gidan ya taho ya yi wanka sannan ya fita amsa kiran Daddy, bai ko leƙa ta ba dan ya san tana tare da mutane. Anti ma cewa ta yi bari ta je gida, za ta aiko Hannatu mai aikinta wadda tare suka zo da direba su kawo mata wannan saƙon. Nan suka yi sallama akan su ma gobe za su wuce. Su anti Ni'ima ma cewa suka yi tafiya za su yi, duk suka watse suka bar ta ita kaɗai suna zolayar ta. Anti ce ta ce, "Allah ya kai mu next year kamar haka mu zo mu sha suna." Anti Ni'ima ta ce, "Aikin kai da nisa, da ma cewa kika yi nan da 9 months, kina ga yadda Fafa ke rawan kan nan, aikin san ba sauƙi." Sai dai bata ce komai ba dan kunya ma suka bata. Bayan sun tafi ta ma ta fito ta fara zagaye gidan. Tana kallon yadda aka ɓarar da dukiya tun daga kan ginin har zuwa kayan cikin gidan. Ta jinjina ma Daddy ta kuma gode masa dan ba ƙaramin rawar gani ya taka ba. Tsayawa fasalta kan gidan ma ɓata lokaci ne, mai sauraro. Ka fasalta da kanka kawai. Sai da ta yi sallar magariba da isha'i sannan ta shiga ƙayataccen toilet inda ta sheƙa wanka. Kwalliya ta yi sosai cikin atamfa lemon green mai matuƙar kyau, ta yi kyau abinta. Dambun naman da Mamsi ta aiko mata lokacin da aka kawo mata saƙon Anti Mabaruka shi ta ci ta ƙoshi abinta. Lafiya garo ta bi ta ɗau wayarta ta hau Facebook tana mai da saƙon fatan alkhairi da aka turo mata na biki. Fafa kuwa a hanyarsa ta dawowa gida sai da ya tsaya ya sai masu tsaraban irin wanda ango ke kawo wa amarya. Hankalinsa duk yana wajen Fauziyansa don ya san ita kaɗai ce a gida. Yana zuwa bakin gate ya danna hon, mai gadi ya buɗe masa ya shige. Fakin ya yi sannan ya ɗauko ledodin da ya saya a hanya ya nufo gida. Kamar zai wuce ɗakinsa amma sai ya ji ina ba zai iya ba sai ya ga lafiyar ta tukun. Tana kwance ta ji an turo ƙofar an shigo tare da sallama. Ɗago kanta ta yi, kallo ɗaya ta musu ta sauke kanta. Ciki ciki ta amsa sallamar ma, shi kuma wani murmushi ya gani yadda kwalliyar ta mata kyau. Sai ta sake shiga ransa. Takowa ya yi ajiye ledojin hannunsa ya ƙarasa bakin gadon ya zauna kusa da ita. Sai a nan ta ɗauko kanta, fuska a tamke take kallon yadda ya wani zauna kamar zai rungume ta. "Why have you came here?" ta faɗa tana kallon sa. Murmushi yayi mai ƙayatar da face nasa ya ce, "Na zo ne na ga yadda kika yi ni na kuma miki ban gajiya. Ko na yi laifi ne yin hakan, baby na?" Yi ta faɗa. Cikin sauri ya dube ta ya ce, "Ba ki so kenan na duba lafiyar ki?" "Ba na so," nan ma ta faɗa kanta tsaye tare da juya masa baya. Jikinsa ne ya yi sanyi, cikin sanyin murya ya fara magana. "I really understand why you are very angry." Juyawa dai ta ce, "Ya Al'amin, I don't want any discussion. It will be better for you to get out of my room. Please go now." Shiru ya ɗan yi kafin ya fara magana da muryar nadama ya ce, "Baby, I do not have the courage to look into your eyes. And there is no doubt that I had made a mistake. And it is true that I regret everything that I have done. Naji, na ji, please, sai da safe, bana son dogon zance," ta faɗa tana juyawa. Ya ce, "To ki faɗa min abin da zan maki wanda zai zama punishment a gare ni, ke kuma ki huce." Ta ce, "Magana ce bana so, kuma in har ba ni ce na nema ba, that is all." Shiru yana jinjina maganar amma ba yadda ya iya, dole ya amince.
Cikin murya mai sanyi ya ce, "Okay, na ji, in har hakan zai sa ki huce kuma ki yafe min, I accept this punishment." Yana faɗin haka ya miƙe jiki a mace tare da ce mata, "Ga abinci ki ci, kada ki kwanta da yunwa." Kafin ya fice zuciyarsa wani iri, yana sake jin tsanar kansa don ya san shi ya ja ma kansa. Yana fita ta gyara kwanciyarta abinci ta ci gaba abin da take yi ta ci gaba da yi da wayarta. Sai wajen 10 sannan ta kashe data ta sauka. Kayan da ta canza zuwa na bacci ta bi lafiyar gado abinta. Baccinta ta sha hankali kwance, ko juyi ba ta ba har asuba saboda gajiyar hayaniyar biki. Kiran sallar farko alarm na wayar ta ya tashe ta, ita kanta ta yi mamakin yadda ta sha bacci babu ko farkawa. Toilet ta je ta ɗauro alwala ta dawo ta fara nafila kamar yadda kullum ta saba. Sai da aka kira sallar asuba sannan ta yi raka'atayn fajr. Ta yi sallar asuba kafin ta buɗe alƙur'aninta ta fara karatu har haske ya fito, sannan ta rufe ta yi addu'o'inta. Fafa kuwa yana fita ɗakinsa ya wuce, yana shiga ya rage kayan jikinsa ya fice toilet. Ruwa ya watsa, ɗauro towel ya fito, duk abin da yake zuciyarsa a jagule yake jinta. Ɗan cream ya shafa nan ma sama-sama, sannan ya saka kayan baccinsa ya kwanta. Tunani kala-kala su suka addabi zuciyarsa, tuno kalaman Daddy ya yi akan gargaɗin da ya masa kan kada ko da wasa ya ji wani abu marar daɗi wanda ya yi ma Fauziya. Idan kuma haka ta faru, to tabbas zai fuskanci fushinsa, kuma fushi mai tsanani. A fili ya furta, "Babu abin da zai faru da yardar Allah." Da tunanin koyaushe Fauziya za ta sako ta daina fushi da shi har bacci ya ɗauke sa, amma ba da wuri ba. Sai asuba ya farka, a gurguje ya shiga toilet ya watsa ruwa haɗe da alwala ya fito. Wata milk jallabiya ya saka sannan ya fice masallacin kusa da su. 5:30 a.m. ya shigo gida, upstairs ya haura, zuciyarsa tana kokwanton shin ya leƙa Fauziya ya ga ta tashi ne kuma ya ta kwana, amma kuma yana tuna alƙawarin da ya mata. Haka ya haƙura ya wuce ɗakinsa, amma zuciyarsa tana can wajen Fauziyansa. Falonsa ya kwanta ya kunna BBC News. Wajen 6 ta tashi ta maida Alƙur'anin ta wajen zamansa. Ta naɗe sallayar da hijab ɗinta ta ɗan kwanta, sai 8 sannan ta tashi ta fito falo. Komai tsaf yake amma haka ta ɗan gyara. Daga nan ta sako downstairs, nan ma ta ɗan gyara kafin ta kunna burners da aquarium. Nan da nan ko ina ya haɗe da ƙamshi mai sanyaya zuciya. Sama ta koma ta fesa wanka, ta zauna ta fesa kwalliya sosai. Jakar kayan da anti ta aiko mata ta buɗe, duk wanda ta ɗago sai ta ji ba za ta iya sakawa a jikinta ba, don gaba ɗaya kayan kunya suka bata. Shiru ta yi tana tuna maganganun anti, kawai ta ɗauki wani brown tight trouser da coffee top wanda har ƙasa, sai dai ya bi jikinta ya lafe, sai top ɗin ta kusa gwiwanta mai guntun hannu. Sun mata kyau sosai, ɗan ƙaramin coffee veil ta ɗauka ta ɗaura a kanta, nan ta fito cas da ita. Flat brown shoes ta saka ta fesa turare ta fito. Kicin ta shiga lokacin har 9. Breakfast mai rai da motsi ta haɗa na kicin. Nan kicin ya karaɗe da ƙamshin girki, ba da jimawa ba ta haɗa komai ta kai dining ta jera komai. 10:30 a.m. ta zauna ta zuba da ta fara ci a hankali kwance. 10 a.m. ya fito a wanka ya shirya cikin wata veil silver color da line brown. Half jumper ce ɗinkin. Sun masa kyau, bai sa hula ba sai gyara kansa da yi wanda yake ta sheƙi da ƙamshi. Turaren sai fesa mai daɗi sannan ya fito da niyyar ya leƙa ta ya tambaye ta da me za ta karya ya sa a kawo mata. Yana fitowa daga falon sai ya ji ya shaƙi wani lallausan ƙamshi. Lumshe manyan idanuwan sai ya buɗe a hankali. Yana zuwa wajen steps nan ya fahimci lallai ta tashi, don wani ƙamshi na daban yake jiwa daga ƙasa, saboda haka ya sako ƙasa shi ma. Ko ina ya kalla sai sheƙi da ƙamshi yake, hakan yasa ya sake jin wani sabon son ta a ransa. Kamar motsi ya jiyo a dining room, shi yasa ya wuce ta. Nan fa yayi mutuwar tsaye yadda ya ganta cikin irin kwalliyar da ya fi son ganin mace da shi. Tana cin abincin ta hankali kwance a cikin nutsuwa. A zuciyarsa ya ce, "Komai nata unique." Sarar ta fahimci zuwansa wajen don ta ji takun tafiyarsa sannan ta ji kamshin turarensa. Amma sai ta basar kawai abinta. Tattausan muryarsa mai daɗi ya ce, "Assalamu alaikum." "Wa alaikum assalam," ta amsa ba tare da ta ɗago kanta ba. Murmushi ya yi jin muryarta mai daɗi, ƙarasowa ya dafa kujerar gefenta da hannunsa biyu. Yana zuba wani ni'imtaccen murmushi, a hankali ta ce, "Ina kwana?" "Lafiya lau, my princess, kin tashi lafiya?" Shiru bata amsa masa ba because bata son dogon magana. Hakan ma ya ji daɗi, ko ba komai ta mutunta shi. "Ahum, baby, ba dai girki kika yi ba? I'm so sorry na makara ko? Daman yanzu zan tambaye ki abin da kike so ne sai a kawo mana, ashe kin tashi, ni ne na makara."
Da wata murya mai jan hankali ta ce, "No, ba komai, kawai bani buƙatar abincin wani waje. Bismillah idan kana da buƙata." Wani sanyi ya ji a cikin ransa yadda muryar take sauka a cikin kunnensa. "Okay, thanks baby," ya faɗa yana jan kujerar zama ya yi serving kansa ya fara cin abincin. Daɗi sosai abincin ya masa, kuma ya ba ta lambar yabo a fagen girki don bai taɓa tunanin ta iya girki haka ba. Ita kuma ajiye spoon nata ta yi ta sha tea ɗinta, sannan ta miƙe ta ɗauke plate ɗin da ta yi kicin. Idanunsa ƙur a kanta yana kallon salon tafiyanta. Ji yayi ina ma ya je ya rungume ta ya ji ɗumin jikinta ko zai ji sanyi a ransa. Fitowa ta yi ta wuce sai yana ta saƙa wasiƙar jaki. Nan fa ya ji anya zai iya zuba mata idanu kawai yana kallon ta tana masa ƙwalele. Wata zuciyar ce, to ya zaka mata, forcing nata zaka yi? Shiru ya ɗan ya ga kare ya bi ta a hankali har ta sauko ya fi masa sauƙi. Tunda ta koma ɗaki take waya da mutane har wajen 11:39 sannan ta kwanta, nan bacci ya gaba da ita. Sai azahar ta tashi ta yi sallah ta fito kicin. Lunch mai lafiya ta shirya musu sannan ta dawo ɗaki ta yi wanka tare da sallar la'asar. Shiryawa ta yi cikin wata Swiss orange color ɗinkin riga da zani. Ta yi kyau iyaka kyau sannan ta fito don ta ci abinci. Tana saukowa falon ƙasa yana shigowa daga masallaci. Wani kallon ƙurilla yake binta da shi har ta iso kan step ɗin dining kusa da inda yake tsaye. Kamar ba ta so ta ce, "Ga nan lunch in kana da buƙata," tana faɗin haka ta wuce. Ya ma gagara magana sai bin bayan ta da yi. Fried rice ce ta sha kayan lambu da chips sai pepper chicken ta masu. Zama yayi ya ci abinsa amma kaf hankalinsa yana kanta. Ta riga sa tashi ta dawo falo ta zauna ta kunna sinima tana kallo. Sai da ya kammala sannan ya dawo falo. Direct inda take ya nufo ya zauna a gefen ta dab da ita kafin ya saka hannunsa ya jawo ta jikinsa ya matse ta gam. Wani kallo ta watsa masa ta ce, "Me ya haka ya Al'amin?" Ba ƙaramin kasala ne ya sako masa bajinta a jikinsa, ga wani taushi da fatan take da wani ƙamshi na musamman. Murya can ƙasan maƙoshi ya ce, "Mene kuma baby?" "Kawai zan ba da tukuicin kwalliyar nan ne." Bata ankara ba ta ji ya kai bakinsa kan nata yana wani sauƙe numfashi yaɗi da sake matse ta sosai. Mutsu-mutsu ta fara don yadda ya matse ta sosai, cikin haka har suka dunguro ƙasan kafet. Nan ya kuma samun yadda yake so. Sai da ya kashe mata jiki sosai. Ya ɗan ji natsuwa ya zo masa kafin ya fahimci ashe hawaye take yi ba halin kuka tunda ya riƙe bakin kamar mintin lollipop. Ɗago ta ya fara lallashi da kasalalliyar murya sai yake faɗin, "Please baby na, ki haƙuri, ba yadda zan yi ne. Na kasa controlling kaina. I love you baby, please kada ki yi fushi da ni, wallahi son ki ne sanadi." Cikin muryar kuka ta ce, "Ni ka sake ni." "Na ji, amma sai kin ce min kin haƙura kuma baki yi fushi ba." Nodding kanta ta yi ya ce, "You mean kin haƙura?" Sake nodding kanta ta yi ya ce, "Thanks baby na. Thanks, I love you." Sannan ya sake ta. Ita kuma ɗaki ta wuce, tana shiga ta faɗa a gado tana mai da numfashi. Dan ba ƙaramin kashe mata jiki yayi ba, sannan tana jin wani abu a cikin dukkanin jikinta wanda bata san menene ba. Tana nan kwance tana tunanin abin da Fafa ya mata, cikin sauri ta rufe idanunta sai ta ji kunya ya kama ta. Amma abin mamaki ko kaɗan bata ji haushinsa ba, sai dai kawai ba ta son hakan. Fafa ne ya shigo har bakin gadon ya tsuguna da murya mai daɗi ya ce, "Baby na, bacci kike ji ne?" Shiru bata ce ko ba ya ce, "Please ki ɗan zo mana, Anti Naja ne ta zo, in ya so idan ta tafi sai ki dawo ki kwanta, kin ji ko?" Turo baki dai ta ce, "Ni ba bacci nake ji ba." Ce, "To za ki zo ku gaisa ko?" Ta ce, "Na ji, ka tafi ai dai zan zo." Murmushi ya ɗan ya fahimci ba ta son su haɗa ido ne. Miƙewa ya fice, ɗan gyara fuskanta ta yi ta fito, da fara'a suka gaisa. Dan dama sun san juna. Fauziya ta ce, Ina su Sophie?"